Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. A yau za mu kawo muku wani magani mai matuƙar albarka ko kuma wani magani da zai taimaki mutane, musamman masu hauhawar jini da masu ƙiba haka, zai taimaka musu. Wannan magani shine maganin haki. Wannan magani na haki dai yana yawanci asma sun fi fama da shi. To me ya kamata a samu domin a yi wannan magani na haki shine za a samo ganyen bado da ganyen tsada da na ganji a daka a kwaɓa. Idan aka kwaɓa da zuma ana lasa safe da yamma, insha Allahu da duk mai fama da haki idan dai zai wannan haɗi ka faɗa zai samu sauƙi da yardar Allah. Yaya ake yin sa shine mun gaya muku, mai fama da haki zai samo ganyen bado. Idan ya samo ganyen bado, wannan bado dai yawanci ana samun sa a cikin ruwa, za ku ga yana yin ganyensa a kan ruwa, ɗan kuma yana cikin ruwa. To abin da zai faru shine za ka yago ganyen, za ka ga yana yin wata aba kamar fulawa. Shine idan ka samo ganyen bado, za ka samo ganyen tsada da na ganji a daka a kwaɓa da zuma ana lasa safe da yamma. Ma'ana in ka kwaɓa shi, abin da ake buƙata ba sha za ka yi ba, lasassa za ka dinga yi. To insha Allahu ganyen bado da ganyen tsada muka gaya muku, za a samo ganyen bado da ganyen tsada da na ganji duk sai ka haɗa su. Ma'ana ana so ka wanke su, ka tsaftace su, ka busar da su. Idan suka bushe za ka samu ka daka su. Idan ka daka su, idan ka daka za a zuba da zuma, zuma mai kyau, ba fa zuma ƴar mis ba, da za ka samu idan ka tashi da safe ka lasa. Za ka samu at least dai a ce ka ware kamar cokali haka kana ɗiba kana lasassa da safe. Za ka yi ta lasa, ba wai ka zuba shi a baki ba. A cokalin kana yi kana lasa kana sha, insha Allah da yamma ma kana yi tsawon lokacin da ka ji ka fara samun lafiya. In Allah da za ka iya taƙaitawa da shan shi. Allah ba da lafiya ga duk masu fama da irin wannan ciwo na haki. Allah ya ba su lafiya. Abin idan baka sani ba, kana iya samun masu magungunan gargajiya masu sai da ganyayyaki da sauransu, ka gaya musu menene ganyen bado ko ganyen tsada, da Allah kana buƙatar su a samo ma shi. Wanda kuma suke zaune a karkara ko ƙauye ko kuma waɗanda ba a Najeriya suke ba, wanda ba su da irin wannan vegetation ɗin, domin Northern Africa yawanci ba su da irin wannan, suna iya yin aike wajejen ƙasashen su Kamaru, Najeriya, duk suna da irin wannan irin ganyayyakin, za ka iya samun sa. Har a Nijar wani yanki na ɓangaren da suke da boda da Najeriya suna da irin wannan vegetation ɗin, su ma suna iya samun ganyen bado. To sauran ne dai ba mu yi tunanin akwai wannan bishiyoyin a garinsu ba. Ganyen tsada ba mu yi tunanin suna da shi ba da na ganji. Yawancinsu sun fi fitowa a arewacin Najeriya da Kamaru da irin su Benin har Ghana ana iya samun irin wannan bishiyu. Amma ban ce a Najeriya a yankin arewa ba ana samun su arewacin Afirka. To yana da kyau mutum ya sa a nemo mai su ya haɗa ya dinga yi, insha Allahu duk mai fama da haki zai samu sauƙi. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu ta inda mutanen da ba su sani ba za su sani. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyon mu na gaba.